Yanzu haka dai ƙasar Senegal na ci gaba da nuna sha'awar ta ga ƙungiyar nan ta AES, wacce ta ƙunshi Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda Firaministan ƙasar Usman Sonko ya bayyana a cikin wani jawabi da ya yi, inda ya ce ƙasar Senegal za ta ƙarfafa dangantakarta da ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, waɗanda tuni suka kori ƙasar Faransa daga cikin ƙasashensu, kamar yadda kuke gani a cikin wani rahoto da kafar sadarwar BBC Hausa ta wallafa a shafinta. To sai dai Firaministan ya ƙara da cewa mai yasa ƙasar Faransa ke da sansanin sojoji har yanzu a ƙasar Senegal, wacce ta sami 'yancin kai shekaru 60 da suka wuce daga Faransar, inda ya ce bai ga amfanin ci gaba da zaman sojojin ƙasar Faransa a cikin ƙasarsu ta Senegal ba. Ya ƙara da cewa ƙasar Senegal na duba yiwuwar rufe waɗannan sansanoni na ƙasar Faransa da ke cikin Senegal, ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta. Sannan ya ƙara nuna sha'awarsa ga ƙungiyar AES, inda ya ce ƙasar Senegal za ta ƙarfafa dangantakarta da kuma alaƙarta da ƙasar Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin cewar idan ƙasar Senegal ta shiga cikin wannan ƙungiya ta AES, wacce ta ƙunshi ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, shin kuna ganin hakan ka iya taimakawa wajen yaƙi da tsaro da kuma ci gaban ƙasar ta Senegal? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a cikin comment section.